أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. A yau Juma'a, haji babban rana, 19 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 29 ga watan Maris, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihim salam, idan lissafinsu ya tabbata, shekara ta 2024. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta Suratul Munafiquna. Saboda haka ba sai an fassara ba, suran munafikai tsantsa, suran da za ta yi bayani dangane da su wane ne munafikai ko kuma sifofin munafikai. Sai dai munafiki wani mugun mutum ne wanda yake bayyana saɓanin abin da ya ɓoye, ko yake ɓoye saɓanin abin da ya bayyana. Shi yasa a ilimin tauhidi da aƙida, munafiki ko munafinci ya kasu kashi biyu. Akwai munafinci wanda yake babba, shine wanda mutum zai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci. Waɗannan kafirai mafiya yawansu, ko waɗannan munafikai mafiya yawansu kafirai ne, kuma waɗannan munafikai su ne irin na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suka bayyana musulunci a fatan baki, sannan da gangan jikinsu ma suna participating a cikin waɗansu ayyuka na musulunci, amma abin da ke cikin zukatansu kafirci ne. Waɗannan aka ce su ne manya-manyan munafikai, kuma su ne kafirai, su ne wanda Allah ta'ala yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Su ne waɗanda za a sanya su a can ƙasan wuta, sa'an nan a ɗebo kafirai a ɗora a kansu. Saboda me? Saboda kafircinsu ko munafincinsu ya fi kafirci muni. Mutumin da ya adawa da kai a fili, ya gwada maka ɗan adawa ne, baya tare da kai, yana ƙinka, to ka san wannan, ka san yadda za ka fito masa, ka san yadda kake mu'amala da shi. Amma mutumin da yake tare da kai amma a cikin zuciya mugu ne, adawa yake yi da kai, a bayyane yana maka murmushi da dariyan yaƙe, wato ba gaskiya ba kenan. Yana samun wata kafa, cutar da kai zai yi gaba ɗaya. To wannan ya fi muni kuma ya fi ɓarna. Irin munafikan da aka samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan, waɗanda suna tare da annabi amma ɓarnan da suke yi wa musulunci ya fi na kafirai da mushrikai da Yahudawa.
Saboda haka waɗannan manya-manyan munafikai ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta musu ba idan sun mutu da wannan munafinci. Kuma lalle a gidan wuta su ake fara zubawa kafin a ɗebo kafirai da mushrikai a ɗora a kansu. Kun ga babu maganan fita. Sai munafinci na biyu, shi kuma munafinci ne ba munafinci ba, bi ma'ana munafinci ne mai kama da fasikanci, munafinci ne mai kama da saɓon Allah ta wani ɓangare. Mun taɓa karanta hadisi a baya wanda annabi ya ce alamar munafikai ko munafiki guda uku ne. Na farko, in zai yi magana ya yi ƙarya. Yanzu haka a cikin masallacin da akwai mutumin da zai ba da labari sai ya share ƙarya. Kun san a cikin malamai ma ana samu wanda ke in ba ya faɗi ƙarya ba, ko a wajen wa'azi ko a wajen tafsiri ba, ba zai samu kwanciyar hankali ba, sai ya yi ƙarya. Kuma kowa ya sani ƙarya yake faɗi, kuma malami ne, mai yiwa ma babban malami ne, amma babban kwabo ne. Domin saboda me? Ƙaryan da yake yin nan munafinci ne, alama ce daga cikin alamun munafikai. Ai in ka ji malami yana ƙarya kuma abu ya ɓaci. Eh, haka kawai a ce kana babban alaran makarin ka ƙirga ƙarya, kana faɗin abin da ba haka ba, kuma mutane da yawa sun san cewa ba haka ba ne, amma kana faɗa. Ai kaga wannan alama ce ta munafinci. Ba a cewa mutum ya fita daga musulunci, amma dai ya yi wa kansa mummunan targaɗe. To ina 'yan cuwa-cuwa maciya amana, waɗanda za a ba su amana su cinye. Yanzu ba mamaki wani limami ko wani Alaramma mai jan baki. To bari canza misali. Eh, kar kuma nawa alaramman mu. Eh, za a ɗauki kuɗi a baka a ce ka raba wannan kuɗin, amma sai ka shaftare shi. Wannan sai 'yan siyasa, iyayen cuwa-cuwa. Wai sun ce muminin ɗan siyasa ne wanda za a baki kamar miliyan 1 ya raba gida biyu, ya ɗauki 500 ya raba 500. Wai wannan ma a siyasa mumini ne. Kuma bayan an baki nasa a gefe. Dama kullum abin da ake magana shine in ka ba da mutum zai yi rabo, idan naira miliyan 1 ne sai ka baki miliyan 2, ka ce an baka miliyan 1 naka ne, ka raba naira miliyan 1 ka gani ko ba zai raba ba. Dan adam yana da wata irin ɗabi'a, idan da zai raba miliyan 1 nan ya kare, wani ya zo ya matsa masa ko abokinsa ko ya tuna da wani ya cancanta a baki ba baki ba, cikin miliyan ɗayansa zai ɗauka ya ba da wancan. Saboda to mutane za su ce miliyan 1 nan bai kare ba. Ai illan dama a faɗi abu kenan, sai a ga kullum kaman akwai. Ba ga mu ma mun takaita faɗin irin gudunmawar da ake bayarwa ba. Ko zan aka faɗa aka je aka harba shi kenan, mutane idan suka ji sai su ɗauka cewa abin tsirowa yake yi, ba zai taɓa karewa ba. Idan ka ce 100,000, ɗarin nan yana nan, wani shi hankoronsa idan ya zo ka ɗauki 30 ka baki zai yi jinya ko 40. Alhali ko a waya waɗanda suke text ba a san yawan waɗanda suke text ba, suna neman wannan kuɗin, ba a san yawan waɗanda suke bugowa ba suke neman wannan kuɗin, banda mukarrabanka da suke daka maka harara. Tunda su ma suna tsammani, tunda a cikinsu akwai wanda ya cancanta ka taimaka masa waje kaza, akwai wanda ba sai ya tambaye ba, ya kamata a ɗauka a baki. To duk mutumin da za a baki amana ya ci amana, to yana da alaman munafinci. Wannan ba a cewa kafiri ne, amma dai maɓarnaci ne, ya yi targaɗe makansa. Haka mutumin da zai alkawari ya saba, mutane nawa ne suke alkawari ba sa cikawa? Sai ka ji mutum ya ce na muku alkawarin kaza. To 'yan siyasa kan su wannan kaman halinsu ne, amma su ma muna musu addu'a Allah ya shiryar da su, don ba daidai ba ne ka kasance ɗan siyasa ɗan yaudara, hatsari ne babba. Akwai 'yan siyasan da suke taka zanzan, akwai wanda za a ce magana ɗaya ke faɗi, To wannan ya fi. Duk mutumin da ba zai samu abu bai ce ka yi haƙuri, akwai mutane da yawa a layin, amma kai ta addu'a Allah ya sa da rabonka. To wannan ya fi sauƙi, amma girman kai sai ya hana su faɗin wannan, su je suna ta halakar da kansu. Kuma mutumin da zai faɗi gaskiya, su kuma da yake mutane da yawa su ma matsiyata ne, in ba ɗan yaudara da ɗan walawala ba da mai saba alkawari ba, ba sa goyon bayan mutum. Mutumin da ya fi shegantaka an fi goyon bayansa, mutumin da ya fi iskanci an fi goyon bayansa, da yake da dama daga cikin masu goyon bayansa yan iska ne. Ai kaifa ma takunu yuwalla alaikum, yadda kuke haka ake naɗa muku shugabanni. Mutumin da ya zo da zaƙin baki da ƙarya da yaudara da alamu na munafinci an fi goyon bayansa. Shi yasa sai ya zo ya hau kuma ya ta gasa mutane. Eh, ka ci gaba da gasa su, maganin su kenan. Allah ya shiryar da shugabanninmu, mu ma Allah ya shiryar da mu. Saboda haka munafinci ya kasu kashe biyu, akwai babba akwai ƙarami. Babban kafirci ne, ƙaramin kuma kowa yana iya fadawa ciki, ko mai sauraron karatu ko mai sauraron tafsiri ko ma mai tafsirin karan kansa ko mai jan aya. Sai dai mu ta addu'a Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya sa mu dace. To suratul munafiquna madaniya, a Madina aka saukar da ita. Ka karanta ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Duk inda kuka je mun karanta bismillah ɗin nan farkon sura kenan, in banda suratul tauba ita ce ba ta da bismillah, amma kowace sura tana da bismillah. Idan ka je an faɗi bismillah an yi fassara, to za a ɗauko daga farkon sura kenan. Kuma wannan sura madaniya ce, a Madina aka saukar da ita, don a Madina ne aka samu munafikai a zamanin Annabi. A Makka babu munafikai, daga kafirai sai mushrikai sai kuma waɗanda suka yi imani. Amma da aka zo birnin Madina nan ne aka fara samun munafikai ƙarƙashin Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shine wanda aka tabbatar masa da jagorancin munafikai. Duk tarihi ya tabbatar masa da haka. Wasu malaman tafsiri ma suna cewa daga cikin dalilin saukan wannan sura sukutum aika aikan Abdullahi bin Ubayy bin Salul da shi da ainihin mutanensa ko mukarrabansa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin saukar da wannan sura. To amma sai ya fara da bayanin waɗansu sifofi kafin a dire akan Abdullahi bin Ubayy bin Salul, shi karan kansa shugaban munafikai, abin da ya faɗa a zamanin Annabi ya zo ya ƙaryata, daga baya Alkur'ani ya saukar, wato ya sauka yana tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan. Alhali kuma manzon Allah ya kira ki ya tambaye shi ya ce ƙarya ne aka masa. Daga nan kuma munafinci ne. Shi yasa kar ka yadda ka zauna a gefe kana ta gunaguni. Eh, ba daidai ba ne. Don alaman manyan munafikai ne a zamanin Annabi. Yanzu ko kai ka je ka zauna a majalisa a gefe kana ta gunaguni akan karatun da muke yi, a kaina ko akan Alaramma ko akan majalisin, munafinci ne. Kuma in ba kai hankali ba za ka fada cikin manyan munafikai irin na zamanin Annabi. Kawai sai dai ranar takin alkiyama mu hango ka ka faɗa da ka faɗa da Abdullahi bin Ubayy bin Salul, saboda ka jefa kanka cikin fitina. Balle mu da muka ba da dama mu ce duk abin da aka yi na kuskure akwai hanya, akwai channel ɗin da za a iya sanar da mu. Kuma idan ya tabbata kuskure ne dole mu gyara. Idan ba mu gyara ba Allah zai kama mu da laifi. Amma in ka je gefe kana gunaguni Ba ma mu kaɗai ba, ko ma wane ne. Ka je gefe kana gunaguni mai yiwuwa har da waɗansu baƙaƙen maganganu da zage-zage, to nan kuma za ka ɗauki alhakin da zai zamo maka alaƙaƙai ranar takin alkiyama, don munafinci ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara ambato mana sifofin munafikai kafin a dire specifically ko particularly akan shi shugaban munafikan, wanda Alkur'ani bai cika yin haka ba. Alkur'ani yakan faɗi laifi ne ya yi bayani. Duk wanda ya san yana aikata laifin, an sani ko ba a sani ba, ya ƙoƙari ya gyara. Shi yasa kullum mu ma muna ƙoƙarin adopting ɗin wannan. Ka zo kana wa'azi akan munafikai, ko kana wa'azi akan mushrikai, ko kana wa'azi akan mujrimai, ko kana wa'azi akan fasikai, ka rinka kiran suna, kana faɗin alamu yadda za a gane mutum. Kaga wannan ka saba ma Qur'ani, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a faɗi laifi, laifin nan ko na waye, ko na baban waye, kuma ko laifin uwar waye, a faɗa a yi bayani, amma ba tare da an kira sunansa ba, ba tare da an kira sunanta ba. Kuma kar a gwada alamu cewa da wane ake yi, in dai ba irin yadda muke yi na tsokana ba. Kuma wani lokaci na kan tsokani Alaramma, Alaramma ma yana da ƙoƙari. Don wani ya ce ba ƙauyen da ka raina kaman Filo. Na ce a'a, ba ƙauyen da na raina kaman Ningi da Warji. Allah ya taimake mu. Saboda haka bari mu fara fassara dangane da ɗabi'u na munafikai a zamanin Annabi. Kuma a zamanin nan idan an samu waɗannan waɗanda suke da sifofi irin waɗannan, to fa sai a yi taka tsantsan da su, ko su yi taka tsantsan su tuba. Allah ta'ala ya ce, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wajenka, waɗannan an ambace su sunan su ɓalo-ɓalo, kun ga ba tare da an ce wane da wane da wane ba. Amma dai ya manzon Allah, ya annabin Allah, ya annabin Allah Muhammad bin Abdullah, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, sukan buɗi baki su ce, nashhadu innaka la rasulullah, lalle muna shaidawa cewa lalle kai manzon Allah ne. Da fatan baki suke faɗi, amma sai Allah ta'ala ya kawo jumla i'tiradiyya. An ɗauko magana sai aka sake maganan ba a ba mu amsa ba. Ina fata an gane. Amma sai ga jumla i'tiradiyya, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, lalle Allah ya san kai ɗin nan manzonsa ne, ko an yi imani da kai ko ba yi imani da kai ba, ko an yadda da kai ko ba a yadda da kai ba, lalle kai Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alai, lalle kai manzon Allah ne. Allah ya san wannan. Ka san kuma Allah ya riga ya sani, to da ku sani da kar ku sani duk ɗaya. Ba na ku ake ji ba, na Allah ake so. To Allah ya sani kai manzonsa ne. To ga jawabi nan, wallahu yashhadu, Allah kuma yana shaidawa, innal munafiqina, lalle waɗannan munafikai da suka zo wajenka suka ce suna shaidawa lalle kai manzon Allah ne, lakazibuna, Allah ta'ala ce wallahi makaryata ne. To ala an samu shaida guda biyu, ga shaidan munafikai da suka yi ga Annabi, ga shaidan da Allah ya yi akan munafikai. Wanne za a ɗauka? A'a, wanne za a ɗauka? Na Allah mana, na Allah mahalicin kowa da komai. Kun ga a nan Allah ya ƙaryata su, ya ce shaidan da suka yi ƙarya ne, amma Allah ta'ala ya sani lalle kai ɗin nan manzonsa ne. Kuma Allah yana shaidawa waɗannan mutane da suka zo suka ce sun yi imani da baki belbel, wallahi maƙaryata ne, munafikai ne, ba su yi imani da kai na gaskiya ba. Wannan ya rage ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya lura ya duba ya ga su wane ne munafikan nan, kuma su wane ne waɗanda suka yi imani na gaskiya. Aiki ne wanda yake da wahala.
Yasa idan sahabi ya zo ya ce ma annabi, ai wane ina ganin munafiki ne, zan fille kansa, annabi yakan ce a'a, saboda mutane za su je suna yaɗawa bi anna Muhammadan yaqtulu ashaba, cewa annabi yana kashe sahabbansa. Ka bar su da Allah, domin wani hukuncin sai a lahira. Tunda Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, sai ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Saboda haka in ba Allah ya saukar da aya ya ce wani munafiki ba ne, to ba yasa a tabbatar masa da wannan munafinci ba, bar shi da Allah. Sai dai barnan da yake a musulunci kuma sai a haƙura. Abinda aka gane a ɗauki mataki a gyara, abinda ba a gane ba shi kenan a ta zama da ɓacin rai. Don abinda ya ta faruwa kenan a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An kai faga lokacin da manzon Allah ya tafi yakin Tabuka, yana dawowa suka ce manzon Allah ya daɗe Allah bai ɗauki ransa ba, kuma babu wanda ya kashe shi. Saboda haka suka shirya cewa za su kashe manzon Allah a hanya. Allah tabaraka wa ta'ala ya fallasa su, amma bai kira yi sunayensu ba. Aka gwada wa manzon Allah, to akwai waɗansu suna jira, suna cikin mutanenka, sun yi imani da kai a bayyane, amma abin da suka ɓoye kafirci ne. Saboda haka sun gagara, sun gaji da baka mutu ba, to suna son su ƙarasa ka a hanyar dawowa birnin Madina daga ainihin Tabuka, don haka ka yi taka tsantsan. Aka ce wa manzon Allah da wane da wane. Shine manzon Allah ya kira Huzaifa bin al-Yaman, ya ce in ka ga wane da wane da wane munafikai ne, ba musulmi ne na hakika ba, amma kar ka bala ma kowa. Ya kuma ya ja bakinsa ya shiru. Shi yasa sahabi sai ya zo wajen Huzaifa bin al-Yaman ya matsa masa, ya ce yaya, ya ce yaya kuwa, yaya ka gane mana. Wato yana son a tabbatar masa yana ciki ko baya ciki, yana ciki ko baya ciki, tunda dai ba za a faɗi sunayensu ba. To amma ya taɓa ce ma Umar ɗan Khattab, ka kwantar da hankalinka, waɗanda annabi ya lissafa su kai baka ciki, ka kwantar da hankalinka, amma kar wani ya sake tambaya na. Kun ga ya riga ya sa iyaka kenan. Ba don haka ba sai kowa ya zo ya ce in ya ji baya ciki shi kenan. Kaga wanda ya zo ya ce a'a kai kan ba zan ba da bayani ba, sai ya ce to la haula wala quwwata illa billah, sai ya ce wane yana ciki. Balle ma su munafikai suna da alama guda, duk wanda ya yi munafinci in yana haɗa munafinci, wani lokacin aka zo ana taɗin wani abu to tsoro yake je kara fallasa shi. Bayan Alkur'ani ya ambata mana gaba, yana daga cikin sifofinsu tsananin tsoro. Ko da kuskure ko laifi ba su suka aikata ba, to gaban suna faɗuwa, suna cikin taraddadi, saboda suna tsoron kowane abu zai iya fashewa, za a iya fallasa su. Saboda haka alama ce ta munafinci. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi fama da waɗannan. Da wannan ne waɗansu malamai suke cewa ashe mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi da saura. Tun daga waɗansu nan Allah yana ba da labari, idza ja'aka almunafiquna qalu, ay alqawlu qawlu, suna faɗi da baki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, suna faɗin nashhadu muna shaidawa. A wajen waɗansu malamai wannan shaidawan alama ce ta rantsuwa. Shi yasa suka tafi akan cewa duk wanda ya ce na shaida to fatan kar ya yi rantsuwa da Allah ne. Duk wanda ya ce na rantse ko bai ce da Allah ba, to abin da yake nufi rantsuwa da Allah ne. Idan ya karya, kafarar rantsuwa ce za ta kama shi. Ina fata an gane. Amma dai zance mafi inganci, in ka ce ka rantse, I swear, na rantse, to sai ka ce da Allah. Don irin cuwacuwan waɗanda ake rantsar da su ɗin nan masu rantsuwa ma'aikatan gwamnati, wani ma yana iya rantsuwa da katako. Domin saboda me? Saboda ya samu daman yadda zai yi ɓarnan da zai yi. Ba ku ganin Ƙur'anin da ake bayarwa a rataya, sai a cire Ƙur'anin sai a bar fanko, sai ga rataye Ƙur'ani yana ta lilo, ko a ɗebo waɗansu takardu sai a sa a ciki.
Idan da za a buɗe ba Kur'anin ba ne, amma dai bangon na Kur'ani ne ko ainihin abin da ake ratayawa ga fakan ta Alkur'ani ce, amma babu Alkur'ani a ciki. To don ka ce ma ka rantse za ka yi wato adalci ko za ka kwatanta gaskiya, da wa ka rantse? Idan da Kur'ani ka rantse, da maganan Allah, ka rantse da Allah. Idan kuma ka rantse da wa, da kan sarki ka rantse, ka yi shirka. Idan da farin doki ka rantse, ka yi shirka. Tunda ba mamaki waɗansu a waya ɗin da suke faɗa, rantsuwan da suke yi da farin doki suke rantsewa ba da Allah ba, ko kuma da mikiya suke rantsewa ba da Allah ba, ko da kan sarki ma gaba ɗaya ba da Allah ba. Kaga an shiga wani layi daban. Duk da kasancewa zalunci zalunci ne, sata sata ce, sannan ha'inci ha'inci ne, cin amana cin amana ce a kowane addini, ba halal ba ne. Don haka waɗanda suka ce sun shaida annabi lalle ki manzon Allah ne, Allah ce karya suke yi. Ashe mutum zai iya faɗin kalmar shahada da bakinsa ya je warware kuma da wani aikinsa. Duk waɗanda suke ce ba yadda za a yi wanda ya kalmar shahada a ce ya yi ridda ko ya warware, to kuskure ne. Ga nan aya, ya za su yi da wannan aya? Tunda munafikai sun faɗa, Allah ya ce ƙarya suke yi. Kaga kenan ana iya samu a cikin mutane masu ɗabi'a irin wannan. Kuma abin da zai baka mamaki, ga ma fa abin da suka ce bayan na shadu, suka ce innaka, inna ka damiri na manzon Allah, la lamul qasam, rasulullahi, rasul ainihin title na manzon Allah, wanda shine babban title na manzon Allah, sannan kuma aka jingina zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan magana akwai ƙarfafawa a ciki, amma duk da haka shi ma Allah ta'ala sai ya ƙarfafa maganarsa, ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasulu, lalle Allah ya sani innaka, kun ga ya sake maimaita kalmar da suka faɗa, la rasulu, la rasulullahi, lalle Allah ya san cewa kai manzon Allah ne. Sai kuma ya sake ƙarfafa zance ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina, inna al munafiqina, da an ce innahum to ana iya ce hum ɗin nan waɗansu ne, amma sai ya fitar da sunansu ɓalo-ɓalo, ya ce innal munafiqina, lalle munafikai, la wallahi kadhibuna, maƙaryata ne. Saboda haka za ka iya faɗin kalmar shahada in baka yi aiki a aikace waɗanda suka dace da kalmar shahada ba, to za ka iya warware kalmar shahadanka. Bargadaran wani zai zo ya riƙe carbi ko ya zauna yana ta la ilaha illallah buhu guda, to ba wannan ake dubawa ba, ba wannan kawai ake dubawa ba. Yaya sallansa take, yaya azuminsa yake, yaya zamantakewansa da matansa da 'ya'yansa take, yaya mu'amalansa da mutane wato take, sannan yaya kiyaye dokokin Allahnsa yake, sannan yaya biyayyansa ga Allah take. Sai an yi bincike akan waɗannan. Wannan shine yake gwada cewa ainihin imani a zuciya yake, fatan baki yana furtawa, amma abin da zai tabbatar haka ne ko ba haka ba, aikin gaɓoɓi. Ina fata an gane. Ƙudirin zuciya wannan na Allah ne. Duk wanda ya zo musulunta ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, tunda ya furta mana da baki, za mu ce a cikin zuciyarsa haka ne. To amma mu gan shi yana sallah tare da sauran al'umma, yana azumin watan Ramalana, yana zakka idan dukiyarsa ta kai zakka ko ya mallaki abin da ya kai zakka, lokacin aikin haji zai tafi aikin haji, sannan aurensa da kiyaye dokokin Allah, zamantakewan aure da kiyaye dokokin Allah. Kusan yana daga cikin abin da yake lalata auratayyan musulmi a yanzu, rashin kiyaye dokokin Allah. Ba yadda za a yi a baka mace don saboda ta saba maka ka zagi uwanta, ka zagi ubanta. Wannan hatsari ne. Kuma duk wanda yake zagin nan, kowaye, ko Alhaji wane ne, Ko yalla bai wane ne, wawa ne, bai san addini ba, kuma baya da tarbiyya. Kuma duk matan da ka zagi uwanta, ka zagi ubanta, ka tabbatar a matsayinka ko kai waye, ka zagi uwarka, ka zagi ubanka. In kuma ta rama, kowa ya zagi nasa. Domin wace za ka mata yau ta yi shiru, gobe ta yi shiru, to gata ita ma za ta iya tankawa, za ta iya mayar da martani. Duk wanda ya zage ka, idan baka rama ba, zagin nan zai kare akan iyayensa ne. Kuma ya gwada yana cutar da iyayensa, bai taimake su ba, yana jawo musu bala'i, yana jawo musu la'ana, kuma yana jawo musu azabar Allah. Shi yasa ba a son a samu ɗakakaka, domin samun ɗakakaka to gara mutum ya mutu bakarare bai haihu ba. Akan ka samu ɗakakaka, to gara ka mutu bakarare baka haihu ba. Saboda ɗakakaka ka bar mungun iri ne, maimakon ya kare mutuncinka, zubar maka da mutunci zai yi. Maimakon ya tara maka lada wanda a lahira za ka yi farin ciki, to zai tara maka zunubi ne, ka yi baƙin ciki ranar takin alkiyama. Sai dai idan ka yi iyaka ƙoƙari wajen tarbiyyantar da shi, abu ya gagara ya fi ƙarfinka, to wannan kuma Allah ya gani, kuma Allah ya sani, kai baka da laifi. Za a raba ku ku yi baran-baran ranar takin alkiyama. Daman ba a yi dace ba, ba jininka ba ne, ko ba ka yi dace ba, shi kenan, shi ya koma makomansa, kai kana makomanka da gidan aljanna. Allah ya samu dace. Saboda haka, idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka ya Rasulullah, qalu, sukan ce, nashhadu innaka la rasulullah, lalle muna shaidawa lalle kai ɗin nan manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, ai Allah ta'ala ya sani lalle kai manzonsa ne, shi yasa ma ya aiko ka. Kuma wallahu yashhadu, lalle Allah yana shaidawa, innal munafiqina lakazibun, lalle waɗannan munafikai maƙaryata ne, abinda suka faɗi a baki ba haka yake ba. Yaqulu ta'ala mukbiran anil munafiqin, Allah ta'ala yana ba mu labarin munafikai a dunkule, innahum innama yatafawwahuna bil islam, lalle su ɗin nan suna furuci da musulunci ne, idza ja'u nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan sun zo wajen annabi. Fa amma fi batinil amr, amma haƙiƙanin al'amari, falaisu kazalik, su ɗin nan wato ba musulmi ba ne, bal ala diddi min zalik, su kishiyoyin haka ne. ولهذا قال تعالى, yasa Allah ta'ala ya ce, idza ja'aka almunafiquna, idan waɗannan munafikai suka zo wajenka, qalu nashhadu innaka la rasulullah, sukan ce muna shaidawa lalle kai ɗin nan manzon Allah ne. Ai idza hadaru inda, idan suka halarci majalisanka, wajahuka bidhalik, sukan fuskance ka da wannan, wa asharu laka zalik, sukan bayyana maka haka, walaysa kama yaqulun, al'amarin ba kamar yadda suke faɗi ba ne. ولهذا اعترض بجملة مخبرة, sai aka kawo wata jumla wanda take ba da labari, take tabbatar da cewa lalle annabi manzon Allah ne, ko ku yi imani ko kar ku yi imani da shi, Allah ya baki wannan matsayi kuma ya tabbatar masa da haka. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu, lalle Allah ya sani hakika kai ɗin nan manzonsa ne. Wallahu yashhadu, kuma Allah yana shaidawa, innal munafiqina lakadibun, lalle munafikai ɗin nan wato makaryata ne. Fi ma akbaru bi, cikin labarin da suka bayar, wa in kana mutabiqan lil khari, ko da kuwa ya dace da abin da suka bayyana, bi ma'ana sun ce sun yi imani da kai, ana sallah tare, ana yin azumi tare, ana waɗansu mu'amaloli tare, to abin da ke zuciyansu ba haka ba ne, Allah ya fallasa su. Saboda in an koma gefe sukan yi kus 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 kus, kuma idan annabi ya ba da umarni ko wajen yaƙi aka je, to sai sun yi ɓarna, tsiya suke yi, maimakon su taimaka to ɓarna suke yi. Li'annahum lam yakunu ya'taqiduna sihhata ma yaquluna wala sidqa, saboda a cikin zuciyarsu al'amarin ba haka yake ba, ba sa ƙudurta gaskiyan abin da suka wato faɗa da fatan bakinsu. ولهذا كذبهم بالنسبة إلى اعتقادهم, shi yasa Allah ta'ala ya karyata su, tunda Allah ta'ala ya san abin da ke cikin zukatansu. Saboda haka kai ba za ka yi hukunci da abin da ke cikin zuciya ba. Duk abin da ke cikin zuciyan kowaye, ko na ɗanka ne, Allah ne ya sani.
Baka isa ka fassara abin da ke cikin zuciyar mutum ba. Ko da yake an ce akwai bokan da in aka je wajensa sai ya ta faɗa maka damuwanka ko, to ƙarya yake yi. Yana amfani da waɗansu aljanu ne, ka je ka faɗa a wani waje, saboda shi ɗan adam yana da wani hali, in abu ya dame shi sai ya faɗa. A kawai in ana taɗi zai ce, Allah ramma, Allah ki gafarta malam, ka taimaka mun da addu'a. Malam zai ce, me ya faru? Zai ce, ka taimaka mun da addu'a, wallahi matan nan da na aura hatsabibiya ce. Eh, ƙarfe 12 haka sai ta tashe ni, ta tashe ni, wai tana zargi na ina neman wata bazaura. Eh, ina neman wata bazaura, bajaran bazaura. A'a, na taba ka ne. Eh, saboda duk wanda yake cikin damuwa, in dai har za ka ɗan sake masa, to zai faɗa maka damuwansa. To lokacin da yake faɗin wannan damuwa, ai an sani akwai mala'iku, amma akwai aljanu. Kuma Allah ta'ala ya halittan aljanu, ba ma ganin su. Aljanu ba a ganin su, in dai ba sun rikide a sifan da za a gansu ba. Aljani ba za ka gan shi ba. Ba mamaki yanzu a majalisar nan da aljanu suna zazzaune, amma ba mu sani ba. Eh, ba mu sani ba. To kaga a cikin su ma ana samun munafikai. Su ɗin ma ana samun munafikai, tunda akwai takalifanci a kansu. Saboda haka ya ku munafikan aljanu, kuma ku ji tsoron Allah, tunda an bi ta kan mutane har da aljanu duka. Idza ja'aka almunafiquna, ai almunafiquna ba wai ya tsaya akan mutane kawai ba ne, a'a, har da aljanu a ciki, tunda su ma akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Allah ya rufa mana asiri. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa gaba ɗaya, shine yake faɗin abin da ke cikin zuciya. Amma kaga kai an maka, an baka dama ka yi amfani da abin da yake bayyane. Mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kasance baya sallah, ko kuma idan ya zo sallah yakan yi dungure. Sallan azahar ko la'asar sai ga an yi a minti ɗaya. Ai sallan azahar ko la'asar a minti ɗaya, raka'a huɗu a minti ɗaya. Haba kai kuwa, wannan wani irin gwani ne haka wajen karatu? To in kai gwani ne wajen Fatiha da sura, to wajen addu'a a ruku'a ko zikiri a ruku'a, addu'a a sujada da sauran wurare, kai gwani ne? Kun wani lokaci gwani shine zai karanta aya ma ba za ka ji abin da ya karanta ba. Wallahi in ka je lahira za ka yi bayani. Don ko annabi da aka saukar masa da Alkur'ani bai yi karatun da aka kasa ganewa ba saboda tsaban kwarewa. Annabi bai yi irin wannan karatu ba. Ashe kenan kaga duk wanda ya karatu irin wannan barna ce, kuma ya halakar da kansa. Saboda haka mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sai ya kasance baya azumin watan Ramalana. Mutumin da ya kalmar shahada sai ya kasance baya ba da zakka, kuma Allah ya baki dukiyan zakka. Mutumin da ya kalmar shahada sai gashi yana wulaƙanta iyayensa, mahaifiyarsa tana masa magana yana ce ke ki shiru, in ba haka ba zan mare ki. Kuma ba kurkura yake yi ba, ba shaye-shaye yake yi ba. Ka san idan ɗan shaye-shaye ɗan kurkura ne, shi kan ai da uwarsa da ubansa ma zai iya ce duk zai mammare su. Dai ni na ga ɗan wiwi ɗin da ya ce ma uwarsa ta ja kafanta, irin ta zauna a ƙofar gida ta tsufa, da sanda take tafiya, da sanda take tafiya, amma yana shan wiwi. Ya je itacensa ya dawo, yana shan wiwi, yana shan taba. Shi yasa ni ban yadda da mashaya taba ba. Eh, ina ganin abokan yan wiwi ne. Eh, group ɗin su ɗaya. Ah, to ai zuƙa duk zuƙa ne, in dai ka zuƙi taba to za ka zuƙi wiwi. Eh, Allah ya kyauta. Wannan mutumin, ko da yake dukansu sun mutu, amma abin da na gani ban manta ba har yau. Yakan dawo kullum da kekensa, uwarsa tana zaune a ƙofar gida.
Akwai ran da ya dawo da itace ya gaji, ya ce wallahi ta naɗe kafanta ko ya taka. Uwarsa mahaifiya. Ai tun a wancan lokaci muka gane cewa lalle wiwi ɗin nan matsiyaciya ce. Allah ya kyauta. Na don haka mu mutane an kallafa mana mu yi hukunci da abin da ya bayyana. Idan mutum ya kasance baya aikin ibada, ya yi kalmar shahada, to fa kalmar shahada nan da ya fada akwai yaudara ciki. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala da yake shine mahalicin kowa da komai, abin da ke cikin zuciya Allah shi yake fallasawa, kamar yadda ya fallasa munafikai a nan. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce mai
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ta'ala ya ce ittakazu aymanahum, sun riƙi ainihin rantse-rantsensu junnatan a matsayin kariya da garkuwa. Munafiki yana da yawan rantsuwa. Ko da ka ji abin da ya fala an ka ce habawa ne, me yasa ka ba da aka ce wallahi ban fala ba, da ce ka ji ne wallahi suɓucewan baki ne, baki na ne ya ƙwace. Ko ma ya musu ya ce kwata-kwata bai fala ba, kuma ya yi ta rantsuwa a kai. Wannan ya gwada munafikai suna rantsuwa akan ƙarya, kuma rantsuwa akan ƙarya hatsari ne. Dama rantsuwa kashi uku ne: akwai rantsuwan ƙarya, akwai rantsuwan gaskiya, akwai rantsuwan shakka da zato. Rantsuwan ƙarya haramun ne, wannan ita ake kira al-yaminul gamur. Kuma duk wanda ya kasance yana rantsuwan ƙarya to ya jira bala'i tun daga nan duniya, ƙwarai da gaske. Shi yasa aka ce ɗan kasuwa ya taka zanzan, ko yana da gaskiyarsa kar ya yadda ya rantse. Balle a kira ka a kotu a ce ka zo ka yi rantsuwa ka yadda saboda 3,000 da za a baka ko 5,000, alhali kuma akan ƙarya ne, ko akan gaskiya ne ka yi taka zanzan. Saboda duk wanda ya rantsuwa akan ƙarya, Hausawa ma suka ce rantsuwa akan ƙarya wai akwai mugunyan abin da yake sauka na ainihin azaba. Suka ce wannan mugunyan abin da yake sauka na bala'i da musiba, wato ba ya faɗuwa ƙasa banza. Akan ko menene ya samu to halakar da shi zai yi. In dai har ka yi rantsuwa akan ƙarya, ai kaman tsawa ne ko aradu. Ba sun ce akwai wani lauje ne ba ko fatanya ne ko menene da yake sauka. Eh, kun san lokacin da aka yi aradu a da ne, amma a yanzu ba ma ganin wannan. A da za a zo a yi tsawa, wani abu zai faɗi, duk abin da ya faɗi ko inda tsawon ta faɗi ko akan bishiya ce, to sai ta tarwatsa ta. Idan gida ne ma sai ta tarwatsa, in ɗan adam ne ma sai an neme shi a rasa. Saboda haka shi yasa Hausawan da mutanen da suna kwatanta rantsuwan ƙarya da zuwan irin wannan aradu da yake faɗowa, domin sun ce mutane suka yawaita rantsuwa kan ƙarya to aradu ta rinka zuwa kenan. Kuma idan ta sauka to sai an samu matsala. Allah ya sauwaƙe. To amma musulunci dama ya riga ya haramta, maza Allah ya gargaɗi akan wannan. Idan abu ƙarya ne kada ka kuskura kai rantsuwa akai. Idan kuma ka rantse akai to ka ɗauki sifa daga cikin sifofin munafikai. Wannan tun a zamanin Annabi, tunda Allah ya ce takazu aymanahum junnatan wa saddu an sabilillah. Sannan rantsuwa ta biyu, rantsuwan gaskiya shine wallahi sai na yi, to sai ka yi. Wallahi ba zan yi ba, to kar ka yi. In ka ce wallahi sai na je Makka da kafa, to sai ka je, in ba haka ba sai ka yi kafara. In ban da ɗebowa da faɗi, me yasa kai da kake zaune a Bauchi kana Najeriya ka ce sai ka je Makka da kafa, wai wallahi, to bismillah sai ka yi. Eh, wallahi ba zan tafi Abuja ba, to in ka kuskura ka je Abuja ka karya rantsuwa, tunda Abujan ba Makka ba ne, kuma Abujan ba Madina ba ne. A rayuwanka kana iya rayuwa a Najeriya ka gama ka kaf baka je Abuja ba, ba abin da zai cutar da kai a duniya da lahira. Amma mai yiwuwa saboda wani abu ka ce wallahi ba za ka je ba, to kar ka je. Wannan kenan. Sai rantsuwa ta uku ita ce rantsuwan da aka yi shakka ko ana kokonto. Shine a cikin zance kawai mutum ya ce wallahi wallahi bala wallahi wallahi haka ne, Ai abu kaza wallahi ba haka ba ne, saboda mutum ya saba faɗa, to wannan bai da matsala, sai dai kuma bai dace ba. Ko ya hango wani, ya hango ya ce wancan da yake zuwa cameraman ne, aka ce ba shi ba ne, shi kuma ya ga alaman karfen nan da wani abu, ko kuma ya hango sumansa ya ce wallahi shi ne. Sai da ya matso kusa riƙe na sai aka ga ashe wani mai suma ne kawai, ba cameraman ba ne, ba shi ba ne. To a wajen Allah babu kafara, sai dai kuma ka rinka taka tsantsan, domin saboda in ka yi rantsuwa akan abu, tabbacinka abu kaza ne, kuma sai ya bayyana saɓanin haka, to kamata ya ka ɗauki darasi, kamata ya mutum ya ɗauki darasi. Saboda haka waɗannan ɓangarori wanda munafikai suke yi rantsuwa akan ƙarya, saboda haka duk wanda yake rantsuwa akan ƙarya, wannan ya gwada munafiki ne. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda haka sun riƙi rantse-rantsen su garkuwa, suka toshe gabarin hanyar Allah. Ai ittaqun nasa bil aymanil kadhiba, sun kare kansu daga wajen mutane da rantse-rantsen ƙarya, li yusaddaqu fi ma yaqulun, domin a gaskata su cikin abin da wato suke fala. Abinda ma zai baka takaici shine mai kuɗi ne kawai ya zo yana son ya mamaye filin marayu ko kuma filin wani mara galihu. Gwamnati tana raba filaye, amma in aka samu wani wanda ya san waɗansu jigajigai da za su canza masa takarda, shikenan sai a je a samu waɗansu ya ba su 20,000 20,000, sai a je kotu a ce su yi rantsuwa saboda sun ci 20,000. Alkali zai ce ku yi rantsuwa, ku ce wallahi filin nan ba na wane ba ne, na wane ne, kuma su fada saboda an ba su naira 20,000. To shi alkali zai yi hukunci a bisa rantsuwan da suka yi, tunda yanzu ka tantance wane ne adili wane ne ba adili ba yana da wahala. Wani talauci da fatara da rashin tsoron Allah ya sa ya yi rantsuwa akan ƙarya ya ci naira 20,000. Zai yi rantsuwa sai a canza filin marayu ne a ƙwace, filin marasa galihu ne a ƙwace. Dama sai an duba an ga baka da ƙarfi, shikenan sai a je a yi sabon certificate da wannan rantse-rantsen. To ku tabbatar da wanda ya sa aka yi rantsuwan, da wanda ya yi rantsuwan, da kuɗin da aka bayar, da filin da aka canza, idan ba a yi sa'a ba da zuriyansu duk ba za su ga alheri ba kan wannan. Shine matsala. Kun ga mutum ɗaya ya jawo mutane da yawa bala'i, tunda zai shafi zuriya gaba ɗaya. Domin shi wanda aka zalunta, wanda tabbas zaluntansa aka yi, ya ce ya Allah, tun da an zalunce ni, ya Allah na bar maka wannan, Allah ya isa. Tun da dai an fi ƙarfina, dama duk wanda aka fi ƙarfinsa Allah ya isa zai ja. To kuma Allah yana ganin ka kana walwala a duniya ya ƙyale ka, bayan an ja maka Allah ya isa bisa zalunci, a bisa rantsuwan ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka waɗanda suke rantsuwan ba su da gaskiya ne, suna rantsuwa ne don a yadda da maganar. To amma sai su tashi su haɗa da Allah, saboda Allah ba zai yi magana a lokacin ba. To in ba zai yi magana ba, yana da iko zai iya lalata su, zai iya halakar da su, zai iya jefo musu bala'i, zai iya sanya su cikin musiba. To abin da ake tsoro kenan. Domin duk shaƙiyancinka da ɓarnanka Allah ba zai yi magana ba, don ka yi kalam. Mala'ika ma ba zai yi magana ba. Amma in an ƙyale ka, duniya ma kawai za ta gara ka. Ko ba a taɓa ka ba, idan mutuwa ta zo ba za ka iya da mutuwa ba, dole ka sallama. Tun daga mutane da yawa, ƙatti nawa mutuwa ta kayar, masu ƙarfi nawa mutuwa ta kayar, masu kuɗi nawa da mulki nawa mutuwa ta kayar, ga sunan wanda sun kasa kare kansu. To Allahn da ka yi rantsuwa da shi ko ka sa aka yi rantsuwa da shi akan ƙarya, yana fa gani, yana gani duk abin da yake gudana, kuma ba zai bari ba. Saboda haka ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Allah ta'ala ya ce innahu, lalle waɗannan mutane, sa'a ma kanu ya'malun, lalle abin da suke aikatawa na munafinci yayi muni. Kun ga wannan ana magana da manyan munafikan zamanin Annabi, kuma ana magana da ƙananan munafikan zamanin nan.
Saboda duk hukuncin ɗaya ne. Sai Allah ya ce mai
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
To kaji aya mai tibaki. Abinda ake nufi da tibaki shine hannu riga, wannan yayi nan, wannan yayi nan, shine tibaki a ilimin balaga. Abubuwan da suka yi hannun riga amma Allah ya hala su waje ɗaya. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Allah ta'ala ya ce saboda me? Bi annahum amanu, sun yi imani, thumma kafaru, sa'annan suka kafirce. Wannan ya gwada ake mutum zai yi imani ya yi ridda. Mutum zai iya la ilaha illallah ya yi ridda. A zamanin annabi ba an samu ainihin sahabin da yake tare da annabi amma kuma ya yi ridda. A zamanin annabin ya yi ridda. Saboda haka munafikai idan da sun yi imani, to saboda waɗannan miyagun ayyuka sun kafirce. Zalika bi annahum amanu, saboda sun yi imani, summa kafaru, sa'annan suka kafirce, fa tubi'a ala qulubihim, sai Allah ya sanya ɗab'i a bisa zukatansu, fahum la yafqahun, su ba sa fahimta. Duk wa'azin da ake ba za su gane ba. Shi yasa hatsari ne duk mutumin da za a zo duk wa'azin da ake yi baya ganewa, to munafiki ne. Masu wa'azi yanzu da yawa, da wanda suka iya Hausa da wanda ma ba su iya ba. Wanda ma bai iya Hausa ba in yana bayani za ka fahimci abin da yake magana. Balle usulubi iri daban-daban ana bi domin a gane. Amma da aka gama wa'azi sai ka ce baka gane ba, to munafiki ne kai. Saboda haka kowa yana ganewa. Haka ne, kowa yana ganewa ko? Akwai wanda baya ganewa? Ba wanda zai yadda ya ce baya ganewa. Mu matsalar mu a yanzu muna ganewa, mukan gane ko ilimin balaga aka yi bayani akan gane. Wannan yanzu da muka ce hannun riga, abubuwa ne masu hannun riga, amma Allah ya hala su waje guda. Ga amanu ga kafaru. Imani da kafirci ba sa haduwa, kamar ruwa da wuta ne, ba sa haduwa, amma sai gashi an hala su waje guda. A ilimin balaga ana ce usulubin nan tibaki ne, wato akwai inda suka yi imani sannan akwai inda suka yi kafaru, amma kuma sai suka mutu da kafircin. Shine hatsari. Amma in aka samu allazina kafaru, allazina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa amanu summa matu, ina ba ta an gane. Amma allazina amanu summa kafaru aw allazina amanu summa nafaqu wa kafaru summa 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 matu. Wannan fakar ku kai ni gaba, ba aya nake ja ba, amma ina faɗa da larabci ne cewa mutumin da ya yi imani ya yi kafirci ya yi munafinci, ya yi imani ya yi kafirci ya yi munafinci, ya yi imani ya yi kafirci ya yi munafinci sai ya mutu, to za a tayar da shi a cikin munafikai. Amma mutumin da ya yi imani ya yi munafinci ya yi kafirci ya yi imani ya yi munafinci ya yi kafirci ya yi imani ya yi munafinci ya yi kafirci ya yi imani sai ya mutu, to Allah ta'ala zai tayar da shi cikin waɗanda suka yi imani. Shine bambanci. Wannan yana daga cikin sassaucin da musulunci ya mana. Dalilin da yasa a cikin addu'a ake ce ya Allah ka sa mu cika da imani, saboda ba farkon al'amarinka ba, ba tsakiyan ba, ƙarshen. Ƙarshen al'amarinka ya ka ƙare da me ka ƙare. To su waɗannan da ɓarna suka ƙare, tunda Allah ya ce zalika bi annahum amanu, da farko sun yi imani, summa kafaru, sa'annan suka kafirce, suka yi munafinci, fatubiya ala qulubihim, sai Allah ya sanya ɗab'i ya yunke bisa zukatansu, fahum la yafqahun, ba sa fahimtar wa'azin da ake musu saboda sun yi nisa, wanda yi nisa kuma baya jinkira. Allah ya tsare mu. Wa idza ra'aitahum, ga wata babban alama. Munafikai ba suna da daɗin baki, sun iya magana, yanzu yanzu za su lankwaso ka, yanzu yanzu za su gamsar da kai.
Ayan da za mu karanta kenan a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.